Assalamu alaikum, barka da wannan lokaci, barka da warhaka, kuna sauraron mu on Qibla FM. Wato akwai wani bawan Allah da zai join mu. Zai join mu daga base shi daga Iraq. Sheikh Sa'id kenan. Wasu kuna kallon shi kan screens, wasu kuma za ku ji muryar shi ne kan radio equipment. Wannan bawan Allah mutumin Shi'a ne. Wato recently akwai wani babban malami da aka shi Sheikh Dr. Ahmed Gumi ya fly ya bar Nigeria, Kaduna, ya je har Iran. Da ya je wannan Iran kuma, wai ya je wani conference ne na musulmai da aka gayyace malluma, amma da ya dawo she ta wani magaganu wurin mutane suka ce wai maganar na nunawa karara ya je ya karbo kwangila ne, kuɗi. Wasu Sheikh Sa'id da sauran mutanen shiyan da ke wurin sun tattara manya-manyan kudade suka ba baban nan. Sannan kuma wani ma ya je to the extent, wani ya bani wani example kuma, wani example shi na yi bayani yanzu nan. Mu muna so nan Qibla FM ana zuwa inda aka yi abin a ta cakulo magana na ya fito karara, ya fito karara. Kuma murmushin da Sheikh Sa'id yake yin ga wani ya ga min wa akwai abin da ya sa malumman Shi'a suke yawan murmushi murmushi, wa akwai abin da ya sa. Kuma wannan abin nan kuma shi na faɗi shi yau, shi kuma ya muna bayani. Za mu je mu misi sallama na musulunci, muna ce maka salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, Sheikh Sa'id.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh, Mr. Fuad.
Ina gajiya, Sheikh, ya kake, ya family?
Wallahi lafiya kalau, ya naku family, ya aiki?
Mu muna lafiya. Sheikh, wato murna muke da ka zo ka amsa muna tambayoyi kuma ka kawo muna bayani kan wannan wato tafiyan da wani malami ya yi, Sheikh Ahmed wato Gumi kenan, Dr. Ahmed Gumi ya je Iran, ya je Iran. To Iranin da ya tafi kuma an ce wani kaga malamin da yake ahlu sunna ne, in ya tashi in ya tafi Iran ko Iraq, wato so da yawan ya zo wurin akwai abin da kuke musu. In sun dawo, in Allah bai taimake mai shi ba, shi fara wani magana yana ta yaban Shiyanci da Shiyawa indirectly. To ya dawo ya zo ya ce wurin tarbuwan da aka yi musu daga Iran, ina ce kana tare da mu, wai tarbuwan da aka yi musu, yadda aka tarbe su bakonci daga Iran, wai ko Saudiya ba maka haka nan, ba maka haka nan. To matsayin shi na malamin Ahlus sunna kuma ya shige ma wasu duhu, suka ce wai tun farko ma sun san Shiya ne, amma yana boyewa, yanzu ne ya fito da abin karara. To akwai wanda suka ce wa abin da ya sa Dr. Ahmed Gumi ya saura yana ta magaganu, yana ta praise Iran, ya ce Iran kaza, Iran kaza, yana ta praising su, yana ce kai ayan mutane wurin nan. Wani ya ce min wai da ya tafi wurin yana gan kamar an bashi wata diya mace mai lafiya sayayya, sun yi mutu'a da shi, ta kwantama tsohon na hankalin shi, shi ya dawo gida ya zo yana ta praise Iran. Akwai wanda ya faɗi min wannan magana. Sheikh Sa'id, menene gaskiyar magana? Kai kana Iraq, kana da kuma connection daga Iran, ka san wannan tafiya, ina ce kana da information abin da yasa aka yi. Yi muna magana kaɗan domin ranar Talata za ka zo ka yi cikakken bayani, amma yanzu cikin minti 10, bismillah. Shin ya ja mutane don kai kuma kana murmushi, wai malumman Shiya da yawan da suke yawan murmushi, wai ga kana murmushi haka nan, to an kwanta mishi da hankalin shi da auren muta kafin ya zo yi bayani, sai ta hankalin shi kwance. To Sheikh, ka kare kanka, bismillah, 10 minutes.
A'udhu billahi minash shaitanir la'inir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma salli wa sallim wa zid wa barik wa akrim ala khairi khalqika Muhammadin الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله الأطهار الأخيار المعصومين حق قدره ومقداره العظيم. Mustapha, da farko muna Ubangiji godiya da ya nuna mana wannan lokaci. Da farko dai in fara da murmushi. Ai shi murmushi, Mustapha Art, kamar yadda kowa ya sani, alama ce ta mumin, wato yana cikin siffofin manzon Allah da aka sani koyaushe za a same shi basaman ne. Manzon Allah mai murmushi ne, ko da yana cikin bacin rai, baka cika gane bacin ran manzo sallallahu alaihi wa sallam. Da aka yi murmushi in an gani a fuskokinmu ko fuskokin malamanmu bai nuni Komai face nuni da siffantuwa da ɗaya daga cikin ɗabi'u na manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Tambayar da kai, Dr. Ahmad Gumi ya je Iran, gaskiya ne, kuma ya je ne bisa gayyatar taro na malaman duniya akan hanyoyin da za a bi domin a taimaka wa 'yan uwanmu ahli sunna da suke Palestine. Sanin kowa ne cewa waɗannan bayan Allah Falastinawa mazlumai ne, an jima ana zaluntar su, an ƙwace musu gari, ana karkashe su, ana azabtar da su tsawon shekaru masu yawa. Har aka zo wannan gabar da tsanantarwa, wato cutarwa ta tsananta. Wannan ya haifar da ita Jamhuriyar Musulunci ta Iran ƙarƙashin wata ƙungiya ko mu'assasa wadda take kusanto da addinai mabambanta na duniya baki ɗaya, suka yi gayyata, suka ɗauki mutane ɗaiɗaiku daga ɓangarorin mazhabobi da fahimtoci daban-daban a ƙasashen musulmi daban-daban, sunna da shi'a, suka taru domin tattauna matsala ta yaya za a taimaka waɗannan bayan Allah 'yan Palestine. Wannan shine makasudin taron da aka a Iran, kuma ba Dr. Ahmad Gumi kura a gayyata ba, an gayyaci mutane daban-daban a duniyoyi daban-daban, hatta daga Saudiya akwai waɗanda suke sun halarci wannan taro. So Dr. Ahmad Gumi cikin ikon Allah yana daga cikin waɗanda daga Najeriya kuma daga ɓangaren 'yan uwa Ahlus sunna aka gayyace shi domin ya je ya musharaka, ya ba da tashi gudunmuwar, kuma abin da ya kai shi kenan, kuma abin da aka tattauna kenan. Ba a wani abu ne wanda yake da alaka da aƙidar shi'anci ko tallan shi'anci ko yayata shi'anci a duniya ba. Kalla, wannan maudu'in kar ka daɗa kar ka raga shine kuma gabaki ɗaya kwanan su 4 a birnin Iran, a ƙasar Iran. A cikin wannan kwana hudun aka tattauna abin da aka tattauna, taro ya ƙare kuma ya dawo gida. Bayan ya dawo gida shine ya zauna ya ba da labari kaɗan daga irin cikin takarimi da karramawa da ya gani a ƙasar Iran. Wanda wannan ya tayar da hankalin Wahabiyawa, wannan ya tayar ya dungumuza hankalinsu, suka tashi hankulan suke ganin cewa kamar wato yaƙi ya ci su suna bacci. Domin shi Dr. Ahmad Gumi ba yaro ba ne a shekaru. Dr. Ahmad Gumi ba jahili ba ne a karatu, musamman a sunnanci, sannan kuma ba za a layinci mishi a sanin Saudiya ba, domin kharij ne, wato shi ɗalibi ne da jami'ar Madina da take ƙasar Saudiya ta yayi, kuma sai da ya yi karatu har ya kai matakin doctorate degree, wanda kuwa san cewa ba karatu ba ne ba ƙarami. Da haka yana da ma'alumat, ya san Saudiya, ya san malaman Saudiya, ya san suke mu'amala da malamai. Amma tare da haka, saboda insafi da Allah ya sami shi a cikin zuciya, ya faɗi wata kalma wacce ita ta musu da hankali. Wata kalma ce? Ya ce ya je ya ga yadda ake girmama malamai a ƙasar Iran. Malami baya samun irin wannan girmamawar a ƙasar Saudiya. Ya ba da wasu misalsali kaɗan daga cikin abubuwa. Ina da yaƙinin ba duk abin da ya gani na karramawa da mutuntawa ba ya faɗa. Amma ɗan kaɗan da ya faɗa sai ya zamanto ya tayar da al'umma hankali, musamman Wahabiyawa. Duk wanda ka je na magana akan, yana ta'aliki, yana tada jijiyar wuya akan magana Dr. Ahmad Gumi, idan ka bi da kyau za ga ba Wahabi ne. Me isa hankalin sai tashi? Saboda suna ganin idan har Dr. Ahmad Gumi zai faɗi alkhairin Iran, wanda su kuma Wahabiyawa gabarsu da ƙiyayyarsu shine a faɗi alkhairin Iran, wanda wannan ya saba da koyarwar sunna, wannan ya saba da koyarwar Alƙur'ani. Ya tabbata cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama idan abin yabo ya fito daga mutum, baya kallon addininsa, baya kallon yarensa, yana yabon wannan mutumin a irin wannan muhalli din. Alƙur'ani ya yabi Yahudawa, wannan bai nuna cewa Yahudanci ya zama gaskiya ba. Alƙur'ani ya yabi Nasara, amma wannan bai nuna cewa Nasaranci ya zama to gaskiya ba. So yaban da Dr. Ahmad Gumi yayi bai nufin cewa ya yarda da aƙidar Shi'anci. Sannan kwata-kwata babu ma alaƙa ta haɗaka tsakanin maganar da yayi da su abin da suke tallatawa. Haushin da suke yi, maimakon su ce a'a ba gaskiya ba ne ba, wannan karamcin da ake yi wa Dr. Ahmad Gumi a ƙasar Iran ana yin shi a ƙasar Saudiya, sai a kawo misali ga malami kaza shi ma an masa kaza, an masa kaza, an masa kaza. Wannan shi zai zama a muƙabilin magana da yi. Amma shi yana cewa a babin karramawa da ya gani, a babin siyasa ya kamata ma a yi koyi da su, amma ɓaro-ɓaro a bayanin shi ya faɗi cewa amma aƙidar su Iran ta shi an ce ba ta da kyau, a bar musu aƙidar su.
Kada a ɗauki aƙidar su, amma a siyasa ya ce ai koyi da su. Wanda in dai mutum a wannan duniya yake raye, dole ya yarda cewa wato Iran ta kai matakin ci gaba, ta kai matakin ɗaukakar da a ɓangarorin tattalin arziki da siyasa dole ta zamanto symbol, dole ta zamanto wani alami da ya kamata a ce ana iya koma zuwa gare ta, ko mutum ya so ko bai yarda ba. Wannan shine maganar Dr. Ahmad Gumi, ai koyi da ita a harkar tattalin arziki da siyasa, ga kuma irin karamcin da ya gani wanda bai ga irin shi ba a Saudiya. Da yawa ma daga cikin malaman da suke magana akan shi, wasu ba su ma yi zaman Saudiyan ba, ba su san ya ake ta'amali da malamai a Saudiyan ba. Amma da haka suka zo suka riƙa haushi, suka riƙa hayaniya, suka riƙa tada jijiyar wuya, kowa yana faɗan maganganu, sai suka ɗauke maudu'in kamar yadda suka saba yaudarar mutane. Nan muke ƙara gode Ubangiji. Ubangiji madaukakin sarki ya faɗa mana, inna Allaha yudafi'u anil ladzina amanu. Allah shi ne yake difa'i, shi yake kare mu'mine duk sanda aka kawo musu hari. Sai suka ɗauke maudu'in, sai suka mai da shi maudu'in aƙida. Yana magana a koyi da Iran a harkar siyasa da tattalin arziki da irin karamcin da ake wa malamai, amma abin musu aƙidar su, su kuma sai suka jira akan aƙida. Suka mai da abin gabaki ɗaya aƙidanci, cewa ya za a yi mu'amala, ya za a faɗi alkhairin masu zagin sahabbai, ya za a faɗi alkhairin masu cin mutuncin matan manzon Allah, ya za a yi haɗin kai ko a faɗi alkhairin waɗanda su alƙur'anin su ma daban. Aka yi ta ɗauko ƙarairayin da aka jima ana gaya wa mutane su akan shi'anci, domin a kore mutane daga fahimtar su, domin a kore mutane daga sauraron su. Ina tabbatarwa da al'umma masu sauraron mu cewa duk wanda zai kusanci shi'anci, ba kurin Dr. Ahmad Gumi ba, kowane ne da buɗaɗɗen zuciya, to kila ma ya zo ya faɗi abin da ya fi na Dr. Ahmad Gumi girma da faɗi. Me yasa na faɗa haka? Dr. Ahmad Gumi ba wai mutu'a yayi ba kamar yadda suke faɗa, duk da cewa idan mutu'ar ya ma ba laifi ba ne batun da addini ce ta tabbata a Alkur'ani, ta tabbata a hadisai ingantattu. Sannan kuma ba kuɗi aka bashi ba kamar yadda wasu ke da'awa, domin Iran ba ta ba da wannan kuɗin duk wanda ya san su. Amma me ya gani? Ya ga kyakkyawan mu'amala, ya ga makarimul akhlaq, wanda kuma shine siffa ta gaskiya, ita ce siffar manzon Allah. Manzo sallallahu alaihi wa alihi sallama, duk waɗanda suke kiyayya da shi tun daga kafiran farko har zuwa na yau, har yau ba a samu wanda ya aibata manzon Allah cewa ba shi da kyawawan ɗabi'u ba. Saboda Allah ya kare shi, ya siffanta shi, wa innaka la'ala khulqin azim. Wannan kyakkyawan mu'amalar, wasu malaman ma suna cewa mafi yawan waɗanda suka shigo musulunci zamanin manzon Allah sun shiga musulunci ne saboda kyakkyawan mu'amalar su gani daga manzon Allah, saboda haƙurinsa, saboda gaskiyarsa, saboda amincinsa, saboda kyawawan husnul mu'ashara da zumunci da kyautatawa da kyauta da girmama na gaba da shi, wato masu shekaru, da tausayawa raunana mata da ƙananan yara. Duk waɗannan siffofi ne da maƙiya ma sun shaidi manzon Allah da shi. Tun na farko ba a samu wanda ya taɓa aibata na'am.
Ban son ka fasa kwai nan duka, domin akwai manya-manyan kwai a hannunka wanda kake son ka fasa. Allah ya kai mu ranar wato Tuesday nan, yau sauran kwana 2 kenan, a zuwa fafasa wannan kwai. Amma abin da ke
Insha Allah, wato Dr. Fuad, Mr. Fuad, akwai bayanai da muke so al'umma su ji. An jima ana kare su, ana katange su daga kar ku saurari malaman Shi'a, kada ku karanta littattafansu. Wai me isa ake jin tsoro?
Wa domin kuna Wa domin kuna batar da mutane da wato fassaran ayoyi da kurakurai da kuma hadisai mai kyau, ku zo ku ce bai da kyau, wai wannan abin kuke yin shi yasa in aka ji maganan bakin ku ba wanda ya kware ba, wasu ku bi da shi daji.
Menene abin jin tsoro? Yanzu Dr. Gumi, dakta a addini, bai kware ba, bai iya gano yaudara bace ba, bai iya gano cewa taqiya aka yi mishi ba, bai iya gano cewa abin da aka yi mishi ba addini ba ne ba, sai wani wanda yana nan ko kila ko takardar firamare ba shi da ita shine ya gano haka. Idan har irin su Dr. Gumi bai iya ganowa ba, to wa kuma zai gano? Idan irin su Dr. Gumi ana tsoron su yi mu'amala da 'yan Shi'a, ina kuma ga 'yan firamare, ina ga 'yan sakandare, ina ga wayanda kwata kuma musu karatu ba a sunnanci?
Wai kai Wai wani kaman irin ka hakan ga, wai Ka je kana jin daɗin mutan nan, kana ta muta, kana ta muta, shi yasa in ka zo zaka defend Shi'a, Sheikh Said, kana yin shi ne da murmushi.
da su.
Don tun da ka so ma wannan magana duka, ina ta ga murmushi fuskanka, ina ta ga murmushin. Wasu suka ce murmushin nan alama ne kamar kafin ka zo shirin ka je ka yi abin da ya kamata ka yi ta wato fannin wato muta. Wai shi ne ake confusing ku da shi. Wai banda wannan, wai kaman ka ya kanga in aka baka dama ka ce je Saudiya karatu yanzu ga, wai baka zuwa. Wai ba domin Saudiya ba su da kuɗin da za su baka ba, ba domin ba su da abincin da za su baka ba, amma domin Saudiyan ka je wurin nan da kai da wannan mota wanda ke sa kana ta murmushin ya kare, wace sa ka saura Iraq da Iran kuke ta yaban shiyancin nan. Allah kan mu ranar wato Tuesday lafiya, mun zo mu ci gaba da wannan tattaunawa. Sheikh Sa'id, ka huta sannu, muna ce maka salamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh.
Wa alaikum salam, Mr. Fuad, Allah ya kai mu insha Allah.